Kawai ka nemi kuɗi, alaji. Baka da kuɗi, aikin banza ne da kyawunka. Mala ya ce ayi magana kan neman kuɗi. Shi neman kuɗi tashin hankali ne, babban ƙofa ce. Zan zo lokaci muku bayanin kan neman kuɗi, amma duk wanda yake Abuja, kakkai daga koma arewa baka da kuɗi. Akwai wani hadisi da Malam Fadl ya taba koya mun na Umar bin Khattab, asar ne, cewa idza ra'a rajulan fa a'jaba. Idan sai na Umar ya ga mutum ya zo da shiga mai kyau, sai ka burge shi, sai ya ce: "Alahu khirfa? Kana da sana'a?" In ka ce: "A muna dai tawakkali, muna dai bage-bage," ce fa yasqutu fi aini, sai ya ce: "Kai, wannan mutumin banza ne, ku ƙyale shi. Aka da kuɗi, mai amfanin ka? Kuma ka ce kana rayuwa wai kai Najeriya kake rayuwa ka da kuɗi." Duk wannan yaudarar kanku bari. Billahi lazi babu wanda zai zo ƙofar gidan ku ce ga kuɗi daga gwamnatin tarayya, babu. In za ka tashi ka fiɗi kuɗi, ka fiɗi kuɗi. Ko ustazu ne kai, ka raba. Wannan Najeriya da kake gani, sai ka raba lokacinka, rabi neman kuɗi, rabi wa'azi. Mu ma yanzu nan Allah la nake a sauriya tashin je, ina da wani business. Bala'in Malam Ibrahim ne ya takura mana muka zo na waje. In ba haka ba da yanzu na samu, amma insha Allah zan koma in je in samu yanzu. A to ga inda zaka samu yan miliyan 3, ka zo ka ta wa'azi yanzu, ba gwara zuwa ba ku 100,000 ku sha ruwa ba malam. To a nemi kuɗi. Zan samu lokacin da zan zo insha Allah ta'ala, sai mu yi lecture.